Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, masu bibiyanmu a shirinmu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu ta ɓangaren tajwidi da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu ba su tare da ɓata lokaci ba, za mu saurari karatu Alƙur'ani daga bakin aramma Baba Gana Ibrahim da riwaya ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب ولياتينهم بغتة وهم لا يشعرون. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب ولياتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي تعبدون. فإياي تعبدون. فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq wadda muka saurara daga bakin aramma Baba Gana Ibrahim. A yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah subhanahu wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdallah Mujahid. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yasta'jilunaka bil azab, wato suna neman a gaggauta azaba zuwa, suna neman ka gaggauta musu da zuwar azaba, shine wa yasta'jilunaka bil azab. Suna cewa yaushe ne azaban da kake cewa za ta same mu, yaushe ne wai za ta zo. Suna ganin kamar maganan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗa, wato kamar magana ne kawai amma ba da gaske ba ne al'amarin. Walaula ajalun musamman laja'ahum al'azab. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in ba dun wani lokaci sananne da ya sanya yayi alƙawarin azaban ba za ta zo ba sai wannan lokacin yayi, laja'ahum al'azab, da wannan tun lokacin da suke nema a gaggauta zuwa azaban da azabar ta zo musu. Amma Allah ya riga ya tsara komai, ya sanya masa lokacinsa, kuma lokaci kawai ake jira ya yi, za su ga azaban ta zo wato a lokacin da ba sa tsammani. Wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun, azaban za ta zo musu faj'atan, shine baghtatan, wato fab ɗaya, ba za su auna ba, sai dai kawai su ga azaban gashi ta zo. Kamar yadda lokacin da aka tashi hallakar da su Adawa da su Samudawa, abin da ya faru, har Adawa suke cewa hada aridun mumtiruna, sun ga girgije suka ce ai wannan ruwan sama za a mana. Su kuma ba san cewa ba ruwan sama ba ne, wannan azaban ce za ta same su. Shine bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim wa hum la yash'urun, alhalin kuma ba sa sansancewa su kanka cewa lokacin da azaban nan za ta zo musu. Yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauta zuwa da wannan azaban. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, so ba san cewa ita wutan jahannama tana kewaye wato ga kafirai ba. Shine wa inna jahannama, lalle ita wutan jahannama su sani tana mai kewayewa da gamewa ga dukkan wanda ya kasance kafiri ne. Ina fata gane, wato dole sai ya fada cikinta. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Yawma yaghshahum al'azabu min fawqihim, wa a wannan yini dai ka tuna musu da yinin da azaban nan idan ta zo wato za ta lulluɓe su ta ko'ina, min fawqihim a saman su, min tahta arjulihim haka a ƙasan ƙafafuwarsu, ta ko'ina azaban za ta game su. Wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'malun, za a ce Wasu malamai sun yi maganganu guda biyu nan. Waya ƙulu suka ce Ubangiji da kansa subhanahu wa ta'ala zai ce ku ɗanɗani wannan azaban saboda munana ayyukan da kuka kasance kuna aikatawa. Wasu kuma malamai suka ce a'a, mala'ika ne za a umur zai ce musu haka, wato zai ce ku ɗanɗana wannan azaban da ta zo muku saboda manyan laifuffuka da kuka kasance kuna aikatawa na zunubai. Ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun, lalle ƙasata mai yalwa ce, saboda haka fa iyaya fa'budun, gare ni ne kaɗai ya cancanta ku bautawa. Wato ni kaɗai za ku bauta mana. Allah yake cewa kada ku bauta ma kowa. Mun yi bayani wato asalin jumlan fa'buduni iyaya ne, ire-iren su iyyaka na'budu, asalin jumlan na'budu iyyaka. Allah subhanahu wata'ala yana gabatar da abin da yake ya cancanta a jinkirtar da shi, wato saboda hasr, a fa'idantar da cewa lalle ita wannan abin nan bautan babu wanda ya cancanta a bauta masa a duniya in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Da Allah ya ce na'budu iyyaka ko fa'buduni iyaya, sai kasance ku bauta, ku yi bauta zuwa gare ni, akwai wani kenan da za a bauta masa koma bayan Allah subhanahu wata'ala. To amma shi yasa aka taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasr, qa'ida al-ma'rufa inda ahli al-balaga wal lugha, cewa duk abin da ya kasance ya kamata a jinkirtar da shi aka gabato da shi, wato yana nuna wannan abin ana killace shi ne. Ina fatawa da shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gabatar da maf'ul a nan, ya jinkirtar da fi'il da fa'il. Saboda haka wannan ayan malamai ma'abuta tafsiri suka ce tana cikin ayoyin farko da aka fara yi masahabbai bayanin hijira, cewa lalle za su iya yin hijira yayin da suka shiga cikin kunci na ƙasan da suke. Idan ya kasance mutum yana zaune misali yanzu a Kaduna, sai kasance baya samu ya yi bauta yadda ya cancanta, amma ya san idan ya je Kano zai bauta wa Allah subhanahu wataala yadda ya cancanta, to ya fi dacewa ya tafi ina? Ya tafi Kano yadda zai bauta masa yadda ya cancanta. To shi yasa sahabbai lokacin da aka kuntata musu a Makkatul Mukarrama da dama suka yi hijira zuwa ina? Habasha, wajen Najashi, saboda kuncin da suka shiga ciki. Kuma da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a yayi hijira ya bar Makka ya tafi ina? Madina, saboda abubuwan da ya haɗu da shi daga kafirai. To kuma ita buɗi na Allah da ƙasa tana da faɗi, kamar yadda Shanfara a cikin lamiyarsa yake cewa fil ardi man alil karimi anil adha wa fiha liman khafa alqila muta'azzilu. To saboda haka ƙasar Allah tana da faɗi, wanda baya son kunci ko kuma baya son musgunawa sai ya tafi wani wurin zai samu buɗi insha Allahu ta'ala. Za mu je hutu na rabin lokaci, yayin da muka dawo za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.